A'udhu billahi sami'ul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka muku alƙawarin cewa za mu kawo muku sirri na maganin tsari, amma da yardan Allah, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sirri da za mu yi bayani a kansa maganin tsari ne, tsautsayi ko musifa. Idan har kana tare da shi, insha Allah subhanahu wa ta'ala, ko moto ka hau za ka yi tafiya a hanya, insha Allahu babu abin da zai faru da kai bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Za mu muku bayan dalla-dalla yadda ake amfani da wannan sirri na bismillahi da yardan Allah. Amma da farko, in yau ne farkon ziyartanku wannan channel mai albarka, sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa da kuma yin share ɗin bidiyoyinmu saboda 'yan uwa musulmai su ma su gani su amfana. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, in yadda za mu muku bayani akan wannan sirri aka za ku yi shi, kuma insha Allahu za a dace bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Wannan sirri da za mu yi bayani da kansa maganin tsari ne, kuma maganin musiba ne, mujarrabin kuma sadidan, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Sirri na bismillahi, sirri na bismillahi. To wannan sirri daman na jima da yi muku alƙawarin cewa zan kawo muku ita, kuma zan ba da ita fi sabilillahi. To a kwana a tashi babu wahala, gashi yau Allah ya kawo mu ranar da za mu ba da ita insha Allah. Amma kamar yadda na faɗa muku a baya, in yau ne farkon ziyartanka wannan channel mai albarka, sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa, domin da zarar mun ɗaura wasu sababbin fa'idar mu su shigo cikin wayoyinku ta salula ko kuma sauran abubuwan da kuke amfani da su domin sauraron mu. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora. To kamar yadda yake a bayani, ga wani sirri na tsari, magani ne kuma na tsautsayi. Wannan sirrin sannan maganin kariya ne sosai. Wannan sirrin idan ka riƙe ta, ko ina za ka iya shiga ka fita, babu uban da ya isa ya tare ka ko kuma ya cutar da kai, ko akan hanya ko a ina, bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Yadda ake wannan sirri kuwa shine, za a samo ƙananun takardu guda biyu. Idan aka samo ƙananun takardu guda biyu, a ɗaya sai a rubuta bismi, bismi, kar a sa alif lablan haƙuri ɗin. Idan aka rubuta bismi a ɗayan, ɗayan kuma sai a rubuta lahi a jikin wannan takarda, watan takardu biyu ƙananu, ɗaya ka rubuta bismi, ɗaya ka rubuta lahin nan. Idan kai wannan iya nan kawai a takardun za ka rubuta, amma fa daban-daban, daban-daban kenan, ƙananu ƙananu za ka samu takardun guda biyu. Iya nan a takardu guda biyu daban-daban. To idan ka samu wannan, sai kowanne a naɗe ta da zare. Za a ɗan yi laya da su haka nan, sai a naɗe ta da zare, sai a haɗa su a ajiye a guri guda ɗaya. A duk lokacin da za ka yi tafiya wani gari ko wani guri, sai a zo a ɗauki laya ɗaya daga ciki kenan, sai a bar ɗaya a gida. To duk wani gurin da za ka je, sai Allah ya dawo da kai gida lafiya, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah zai tsare ka daga irin hatsari na mota, wani abin hawa. Wannan sirrin mu riƙe ta sosai domin tana da kyau. Kwan fa'ida ce mai amfani, mujarrabun sadidan kuma musihim. Da haka ku riƙe wannan sirri, insha Allah subhanahu wa ta'ala za a amfana da yardan Allah.
Kamar yadda na muku bayani, bayanin dai yana nan kamar haka, barin ƙara nanata muku domin a gani a gane kuma a amfana. Ana samo takardu ne ƙananu guda biyu. Idan aka samo ƙananun takardu guda biyu, sai ɗaya a rubuta bismi, ɗaya a rubuta lahi a jikinsa. Idan aka yi wannan rubutun, sai a naɗe da laya, kowane ɗaya a naɗe shi zama kamar laya hakan nan. Idan aka naɗe kowane guda ɗaya ya zama kamar laya, sai a naɗe shi da zare. Bayan an naɗe da zare, sai a rufa su, bayan an naɗe da zare sai a ijiye su gabaki ɗaya a gida a wuri ɗaya. To duk lokacin da ka tashi za ka yi tafiya, sai ka je ka ɗauki guda ɗaya ka sa a aljihunka ko kuma wani wurin, sai ka bar ɗaya a gida. To insha Allahu subhanahu wa ta'ala, idan ɗayan nan tana jikinka ka bar ɗaya a gida, da yardan Allah yadda ka tafi gida haka za ka je ka dawo bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, ga wanda Allah ya bashi ikon haɗawa, ya daure ya jarraba ya haɗa wannan sirri na bismillahi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za a dace da yardan Allah. Kamar yadda na faɗa muku, in yau ne farkon ziyartanku wannan channel mai albarka, sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da kuma yin sharing ɗin bidiyon mu a kafafen sada zumunta domin 'yan uwa musulmai su ma su gani su amfana. Sannan kuma akwai wani addu'a ta kariya, ita ma insha Allah subhanahu wata'ala mai sauƙi ce in har mutum zai iya daurewa yana yin ta. A duk sa'ilin da zaka fita daga gida, idan ka tsaya ƙofar gida ka karanta inna anzalnahu kafa ɗaya, sai ka tofa a hannunka, sai ka shafe kanka da ita. To insha Allah subhanahu wata'ala yadda ka fita daga gidanka lafiya, haka za ka dawo lafiya da yardan Allah, babu abin da zai faru da kai insha Allah. Allah ya mana tsarin cuta, Allah kuma wannan masifu da suke damun mu, Allah kawo mana tsari a faɗin duniya gabaki ɗaya, alfarman fiyayyen halitta. Asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka khayra hadha al-yawm, fatahahu wa nurahu wa nasarahu wa barakatuhu wa hudahu, wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu. Ya Aziz ya Ghaffar ya Arhamar Rahimin. Allah ka mana jagora. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.